To kaga waɗannan duk manzala sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana abin da zai faru a gaba. Dan ma in ya faru kakka tsaya kana wani dahash, ya za a ce an yi kaza, ya za a ce an yi kaza, ya za a ce an yi ka san dai cewa ƙarin imaninka da musulunci in abin ya faru zai ma. Kakka tsaya ka tsaya hasarat, irin ka rasa, irin ka kiɗime, hankalinka ya tashi, yanzu a Makka ake kaza, yanzu ana kaza, ana kaza, yanzu ana su bin Salman ɗin nan su waye, yanzu su ne suke kaza. Daman duk alamomin manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, an kaje sai dai ka ƙara gasgata manzala sallallahu alaihi wasallam. Amma abubuwan yanzu da ake, in kana jin labari abin zai tayar ma da hankali. Shine shi yasa wani lokaci labarai ma mutum bai so ya ji, ba dan komai ba, saboda sai dai kai kwanan bakin ciki. Duk abubuwan da kaga ana musulmi a duniya da sa hannun musulmi ne suke sawa. Duk wannan Isra'ila yaƙin da take da fatattaka Gaza da ta yi, da zubar da abubuwa a Gaza, da yaƙin da take kai Lebanon, da yaƙin da take kai Syria, da yaƙin da take fatattaka, duk ɗaurin gindin musulmi ne. Duk taron da za su yi, su yi wani surutun banza, surutun ƙarya suke. Kwanan nan aka yi taron musulmi a Saudiya, surutun banza ne, kalamun ne fi kalamin la yujdi wa la yufid, zance ne kawai. Abu ɗaya za su yi ya fi duk wannan taron, ƙarya ce. Yau in ƙasashen Laraba gabaki ɗaya suka ce sun sai daina sai da saye da sayarwa da Turai, har sai Isra'ila ta daina yaƙin Falasɗin, wallahi 24 hours sai an daina yaƙi. In yau ƙasashen Laraba gabaki ɗaya za su haɗu su ce sun daina cinikayya da Isra'ila, duk wannan yaƙin da ake, ƙasashen Laraba suke kai Isra'ila man fetur, su suke kai musu kayan marmari, su suke kai musu abinci. Duk yaƙin nan da ake ƙarya ce. Kuma har su taru ana tafi. Bin Salman yana cewa ai genocide ne, a sanyi kaza, kisan inda ne, ya kamata a dakata. Ƙarya ce. Shugaban ƙasar Dubai ya yi magana, na Kuwait ya yi magana, na ƙarya suke. Ba sai sun taru ba a wani ƙimmatin Riyadh, sun taru sun yi zancen banza. Su ɗau action, suna ɗaukar suka ce yanzu mun yanke alaƙa da Turawan yamma da suke ɗaurewa Isra'ila gindi, sufara ɗinmu, diflomasiyanmu, dukkansu wannan ƙasashen manya, Amerika, Ingila, Italiya, Germany, Faransa, duk waɗannan da suke ɗaurewa gindi, Canada, su ce mun taho mun daina saye da sanarwarku. Ka gani? Ƙarya suke, ba za su yi ba. Common hatta ƙasashe ma ba na musulmi ba, na su Argentina, na su can North America da South America, wasu na koro su fara, suna koro diplomasiyyar Isra'ila, amma ba wata ƙasashen wannan da suka yi. Ƙarya suke. Har yanzu kuma duk wani makami da za a kai wa Isra'ila ta sama ko ta ƙasa sai ya biyo ta ƙasashensu. Za su iya tsayarwa su ce an daina gittawa. Duk inda ake hayowa a yi, ake ƙari makaman da ake kaiwa Isra'ila ta yi hari a ƙasashensu ake ajiye shi, sannan a rinka safarar shi ƙasa. Duk sojojin da suke yaƙar ƙasashen musulmi, base base ɗinsu a ƙasashensu suke. Yanzu ba zancen banza ba ne ba wai su zo su tare suna wani ƙimmatin Riyadh, wai ana wani bayani, wai su kowa ya kowane shugaban ƙasa yana karanta bayani. Ba za mu yadda ba, duniya ta tashi tsaya, a daina kashe ƙananan yara, a daina menene. Kai mafi sauƙi ma in duk ba su yi wannan ba, su ce daga nan kowace ƙasa jirgi zai taso na abinci da magani da menene, dukkansu sun taho kawo shi Gaza, Isra'ila ta harbo su su gani. Yaƙin fa ya ƙare kenan, takunkumin ya ƙare. Duk yaƙin da ake wa Gaza, Isra'ila take kashe su, tana da shigo da magani. Misira ta kulle bodarta, ta hana marasa lafiya ma da wanda suka ji rauni a shigo da abinci ko ka a shigo, sai Isra'ila ta ba ta dama. Ta wa'annan dan Allah mai amfanin su, wa'annan shugabannin na Laraba mai amfanin su. Shi yasa in ba ma ka so ka ji, Ni ana kimmar har aka gama kimmar, har aka gama taron, ji ma ba na yi, don na san taron mafi yawansu 'yan iska ne, marasa manufa, maƙaryata, munafukai. Duk abin da yake faruwa su suka jaza shi, kuma da kuɗinsu ake yi. Duk kisan da ake da kuɗinsu su suke biya, saboda an riga an nuna musu yiwuwar waɗannan masu musulunci a Misira, a Falasɗin, a kaza, a kaza, wannan shine ƙarshen daular ku, abinda Tura suka tsorata su da shi. Yau su Amru Musa ne ya je wai kimmatu Amru Musa fa, duk bala'in da Amru Musa yawa musulmi da musulunci, wai shine a kimmatin yana yake cewa su Isra'ila tana harin Makka ne, tana harin Kuwait, tana harin kaza. Wai su Amru Musa ne wai suke magana yau. Shekara 30 da ya wuce mun san shi, duk wani abu na harkar musulunci su suke yaƙar shi. Shugaban Jami'atul Arabiya su Amru Musa, me za su yi? Mutanen da kawai sunansu ne da sunan musulunci, accidentally suka zama musulmi. To wannan shine babban musiba. Amma karanta irin waɗannan zai sauƙan mana da cewa daman irin waɗannan za su faru. Allah zai fitine mu, zai kawo fitintunu, musibu, don ya rairaye a gane suwaye musulmin gaske, suwaye bara gurbi. Haka fitina take. In ka tsaya ka bi addini, ka bi Allah, ka tsaya akan turbarka, ka zubawa duk wani wanda yake bai gagara Allah ba, cikin lokaci kankane Allah zai gama da su. Kawai Allah ya musu talala ne, inna rabbaka labil mirsad. Duk abin da suke yi Turawan yamma da Isra'ila, su je su yi ta yi, lokaci ne za a halakar da su, za a gama da su. Wannan mun karanta a nan, tabbatacce ne, lokaci ne yake jira, time ne. In ya zo kuma sai ya tabbata. Allah maɗaukakin sarki ka taimake mu. Allah ka kare musulunci da musulmi. Allah ka taimaki musulmi a duk inda suke. Allah, munafukan musulmi da masu taimakawa arna da kafirai su ci galaba akan musulmi, su kashe musulmi, Allah ka mana maganin su. Allah ka san su, waɗanda suke yi a ɓoye da wanda suke yi a fili, ya Allah ka san su, Allah ka mana maganin su. Ubangiji maɗaukakin sarki ka kawo mana ɗauki. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ka agaza mana da agazawarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.